Gani yake ba za a yi masa adalci ba. Yanzu 'yan Kwankwasiyya da suna da kunya, masu kunya ne su, da sun san cewa me isa suka yi rigging, me isa suka jefa ƙuri'un banza, ƙuri'un wofi don su ci zaɓe. Ai jini baya maganin ƙishirwa. Allah baya zalunci, shi yasa duk wannan zalunci sai Allah ya tona asirinsu. Ai asiri Allah ya tona nasu akan ha'incin da suka yi a demokuraɗiyya. Suka je suka zuba ballot paper ta banza don su zo su ci zaɓe. Wannan har kusan aka tantance 100,000 da wani abu. Wannan yake daga ƙarshe muka zo muka haura su. Gaskiya ce ta wannan. Don haka ba an yanke hukunci na farko ba, ba Allah ya ba Malam Nasiru nasara ba tare da mataimakinsa Garo. To wannan ma da za a fara gobe, da yardar Ubangiji Subhanahu wata'ala, APC ita take da nasara da ƙarfin ikon Allah har a yanke hukunci. Hukuncin da Allah yi na farko ba zai canza shi ba na biyu, ba zai canza su na uku ba. Don haka shi yasa kaga sun zo suna aiki ba ji ba gani na shirme na hauka, saboda ba don wani abu ba, don gafiya tsire da na bakinki. Ayyukan da suka ɗauko ai ƙarya ne, buge ne, yaudara ce irin ta Kwankwasiyya da mai gidansu. Yaudara ce da ƙarya.
Ya zai zama aiki yaudara?
Ya zama aikin banza, saboda menene? Su a tunaninsu idan an yanke hukunci an ce ba su bane, mutane su ji tausayin su, goyi da bayan su, ce ai ga su suna aiki. Sannan idan sun kira mutane su ansa. Idan ba mai shirme ba, wanda bai san abin da yake ba, wacce jagoran Kwankwasiyya zai kira ka ka ansa? In dai ka san kanka kai mutumin kirki ne, kai ka fito daga gidan kirki, Kwankwaso in kiran ka ka amsa, ai akwai kuskure ba ƙarami ba. Shi yasa wannan abin da suke yi
Ba imani ne da tafiyar mutum ba misali, tunda kuma kun yi amanna da waɗanda kuke mara wa baya, shi yasa kuke bin tafiyar da suke yi.
Alhaji, imani ai waɗanda ma Wike ba musulmi ba sun yi imani. Aka bi Hamana, aka bi Fir'auna, aka bi Samudawa, aka bi Adawa, duk ba ra'ayi ba ne? To don haka idan an ce mutumin ƙwarai ya bi mutumin ƙwarai, mutumin kirki ya bi mutumin kirki, ai babu laifi. Don haka amma ina tabbatar maka cewa duk mutanen da suke bin Kwankwaso ba haɗaɗɗun mutane ba ne waɗanda za ka zo ka ce suna da tarbiyya daga gidansu, suna da tarbiyya ta addini, suna da tarbiyya ta mu'amala. Ƙarya ne. Shi yasa kaga cewa wannan ayyukan da suke yi gafiya suke so tsire da na bakinki.
To ai mutane ka sa su ka ce wai.
Haɗo nan, haɗo nan, haɗo nan.